Annabi mai suma luf-luf ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Annabi mai suma luf-luf ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Jama'a kar ku yi mamaki, zan yabi suman kairul kalki. Mai alfadari mai doki, maganin fitina da musiba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Domin annabi babu kamar shi, dan ku ji Allah ya zaɓe shi. Ku ji shi komai na jikin shi ya bambanta da namu a haiba. To amma ko me zan fara, sai na sa Allahu tabara. In ya so zakara ya yi cara, za ya yi ko shaho bai so ba. Ya ilahu ka ƙara salati gun manzanka tajallin zati. Safuhun ani zallati, baban Fati mijin Zainaba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Eh, aliyinsa da duk sahabansa sun sake komai sun zaɓe shi. Na ji rai da jiki suka bashi, sai da ilahu ya yi musu lamba. Bari in gaishe da ubanmu, Shak Tijjani jinin maulanmu, Jilani da Shak Barhamu, har Shehu Kamilu babban turba. Ɗan Amina, salamu alaika, yau ma ga bako a gidanka. Na zo in tsara yabonka, ni ba mai tarin ilimi ba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Eh, waƙar ga before in fara, gasar bege ne aka tsara. Sai na je da yabo na rera, alƙalan gasan suka duba. Eh, bayan sun ƙare marking aikuwa sai suka fara scoring. A second position aka ce min mun samu, ba wai first ne ba. Eh, kuma mu uku ne muka samu second position, sai aka kira mu. Aka ce yanzu a cikinmu za a cire na biyun mu a duba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Eh, baiti uku tare da amshi, kowannen mu hakan zai yi shi. Maudu'in ne amshin, akasin haka nan ba lamunce ba. Eh, mu ukun nan da aka tara, sai aka ce da ɗayanmu ya fara. Aka ce yanzu ga ya tsara yabo kan hasken mai kyan turba. Eh, yayyabo gun angon a'i, annabu wanda ya je Isra'i. Aka ban microphone sa'in nan ban san me za ni faɗa ba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Eh, nai zaton ko takalmin shi za a kira na a ce in yabe shi. Aka ce in yaban suman shi, annabu mai daraja ga haiba. Eh, sai ilahu ya mun ilhama, wannan amshin take na soma. In gaya maku na ga karamar shehi na, ba zan ki faɗa ba. Na ukun aka ce fata waƙe kyautar annabu wanda ya liƙe. Shirka shi ya sa muka miƙe, da ba mu san da malici ba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Ikon Allahu ku gane, sai aka ce na biyun nan ni ne, ni kwa sai na yi alkawari ne, ba zan bar waƙar haka nan ba. To kuma koma zancen gashin annabu wanda ya je al'arshi, na Khadija da ba ta makarshi, mai daraja mai kyawun haiba.
Annabi mai suma luf-luf ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Allahumma salli ala man awwala harfu ismuhu mimun wa akhiru harfu ismuhu dalin Sayyidina Muhammad Rasulullahi wa ala alihi wa sahbihi haka gadari wa miqdaril azim. Kuna sauraron wannan yabo daga bakin almajirinku Adamu Aminu Awal Gajeren Baiti. Don neman ƙarin bayani 081 30 70 98 85. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai suma lub-lub ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Eh, wata ran da aka yi mashi aski ya gane ana mararin sumar shi. Sayyidul Akwano a take ya tashi ya rarraba duk sumar shi. Ku biyo ni masoya Annabi, zan yi batu ne kan sumar shi. Sumar ga tana da mukami wanda ba zan iya kirgawa ba. Da akwai Khalid bin Walid, sahabi ne ga ma'aikin Allah, ya yi yaƙi ya kashe arna domin addaga kalmar Allah. Jarumi ne tabbas Khalid, bai uzuri ga aduwin Allah, kuma baya gudu gun yaƙi dan Khalid bai san tsoro ba.
Annabi mai suma lub-lub ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Eh, to shi Khalid bin Walid sumar Annabi sanda ya bashi, sai ya tashi ya kai wa maɗinka don a saka a cikin hular shi, kuma in har zai je yaƙi sai ya sa hulan ga a kan shi, in har hulan na kan shi ba kafurin da ba za ya tara ba. Kai, wata rana ana kan yaƙi sai Khalid ya ji ba hular shi, an kashe ashabu da dama, kai ranar hankula sun tashi. An zaton ko an gama yaƙi, sai Sayyidina Khalid ya tashi, sai ya ce yanzu aka fara wanda aka yi ba fafata ba.
Annabi mai suma lub-lub ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Aka koma yaƙi, Malam Khalid sai da ya gan hular shi, da ya gan hular sai ya ce musu to yanzu yaƙi ya tashi. Ashabu da dama ranar aikuwa Khalid sun zarge shi, to amma da ya musu bayani sai suka san ba laifi yayi ba. Ai sai ya ce musu wannan hula na saka sumar manzan Allah, kuma in hular na kaina bani gudu wa maƙiyin Allah. Shi yasa da na duba babu na ce yaƙi yanzu aka ƙulla. In na rasa wannan hula na yi rashi ba ɗan ƙarami ba.
Annabi mai suma lub-lub ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Na ji tarihin wani yaro da aka ce aljani ya shige shi. Ita babar wannan yaro take a gun manzan mu ta kai shi. Sai Rasulu ya ɗauko suman kanshi ya ce mashi kai haɗiye shi. Sai ya dinga amai, aljan bai sake zama a jikin shi da ɗai ba. Ko a nan na tsaya fa ku gane sumar Annabi ai na daban ne. Sumar ga ina ma ni ne kai da ban yi zuwan banza ba.
Annabi mai suma lub-lub ne.
Eh, ku yi mun afuwa labarin nan da na ba ku cikin zancen nan. Dalilin waƙar kenan ba don in yi gadara nai ba. Ni ban yi domin alfahari ba, kuma ba don ku faɗi ni nai ba. Domin ba kowa ne ba don ban wuce mun gyara ba.
Annabi mai suma lub-lub ne.
Nai nufin nan ne zan huta, za ku ji begen wanda ya yi ta. Ni Adamu ban da fahimta dan ban kai ku fagen bege ba. Ni Kalifan Musan Naija mai bege ga mijin su Khadija, kuma baya yin ja in ja ga hikima ba ɗan ƙarami ba.
Annabi mai suma lub-lub ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Annabi mai suma lub-lub ne.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Annabi mai suma luf-luf ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Annabi mai suma luf-luf ne, ga haske ga kyau ga haiba.
Jama'a kar ku yi mamaki, zan yabi suman kairul kalki. Mai alfadari mai doki, maganin fitina da musiba.
Annabi mai suma luf-luf ne.
Domin annabi babu kamar shi, dan ku ji Allah ya zaɓe shi. Ku ji shi komai na jikin shi ya bambanta da namu a haiba. To amma ko me zan fara sai na sa Allahu tabara, in ya so zakara ya yi cara za ya yi ko shaho bai so.